Ƙasan Iran ta rufe Strait of Hormuz na har abada, ba ranar resumption, ranar buɗewa, ba kuma ranar negotiating na buɗewa. Yau ne IRGC Revolutionary Guard suka sanar cewa sun rufe Strait of Hormuz, babu tattaunawa, ba buɗewa na har abada. Bayan ƙasan Isra'ila sun ci gaba da karya alkawari, inda resistance groups na ƙasar Lebanon, wato Hezbollah, suka gwabza faɗa tsakanin sojojin Israel Defense Forces da kuma resistance groups Hezbollah na ƙasar Lebanon, inda suka gwabza faɗa har Hezbollah suka kashe sojojin ƙasar Isra'ila guda huɗu, suka kashe guda huɗu, suka raunata kusan 20, inda ƙasar Isra'ila Chief of Lieutenant General Eyal Zamir ya sanar cewa wannan ranar baƙin ciki ne a tarihin ƙasar Isra'ila, abunda Hezbollah ta yi musu. Su ma Hezbollah sun ce ba za su daina kai hari wa ƙasar Isra'ila ba in dai ba za su yi abiding by the ceasefire ba, wato ba za su bi maganan tsagaita wuta ba da aka yi, wato agreement na tsagaita wuta aka yi tun daga April 16 aka yi, amma har yanzu ƙasan Isra'ila ta ci gaba da karya alkawari, ta ci gaba da maimaita karya alkawari, saboda suka ce in dai ba za su daina karya alkawari ba, to su kuma ba za su daina kai hari ƙasar Isra'ila ba. Idan kuka iya tunawa, lokacin da aka tsagaita wutan nan tsakanin ƙasan Iran da America, Iran ta tura kusan 2000 missiles wa Hezbollah na ƙasar Lebanon, inda Lebanon ɗin ta nuna bajintanta ta harba missile zuwa ƙasar Isra'ila. Yanzu haka da nake gaya muku, an yi tsagaita wuta tsakanin resistance groups Hezbollah da ƙasar Isra'ila, inda Amerika suka sanar cewa daga ƙarfe 4 zuwa yanzu za a yi tsagaita wuta har sai ran da ɗaya sai wanda ya karya alkawari. Amma yanzu dai akwai tsagaita wuta tsakanin ƙasan Isra'ila da kuma resistance groups Hezbollah na ƙasar Lebanon. Sai dai wannan ba wani sabon abu ba ne a wurin ƙasar Isra'ila wurin karya alkawari. In fact, ni abin da na fahimta ma, dalilin da ya sa suka tsagaita wuta, sun tsagaita wutan ne saboda wannan harin da Hezbollah ta kai ƙasar Isra'ila ya tada musu hankali, wanda kuma ya sanadiyan kashe wayannan. Abin da suke so su yi shine suna so su je su birne wayannan sojojin. Bayan sun birne wannan sojojin, saura sun kai su asibiti an yi treating ɗinsu, to sai su yi shiri kuma yanda za su kai hari mai muni ƙasar Lebanon, wato inda za su kai hari wa resistance group na ƙasar Lebanon. Amma tun da ake da Isra'ila, Isra'ila ba a taɓa yin sulhu da ita na tsagaita wuta kuma ta bi wannan umarnin ba, ba a taɓa yi ba. So za ta yadda za a yi tsagaita wuta, amma kuma suna shiri a kanku, in sun samu dama a kanku za su kashe ku gaba ɗaya. Haka suke yi. Su ba a tsagaita wuta da su, in an yi na lokaci ɗaya ne. Ko da yanzu ma da aka tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da resistance group Hezbollah, har yanzu security checkpoint na sojojin ƙasar Isra'ila har yanzu yana Lebanon, ba su cire su ba. An ce kuma su yi withdrawing escalation, su yi de-escalation, amma har yanzu mutanen nan. Shi yasa Iran ta ce ta fahimci wani abu da America. Suka ce dalilin da ya sa Memorandum of Understanding, wato Gentleman Agreement, Islamabad MOU, bai yi nasara ba, inda Iran ta yi withdrawing 60 days negotiating tsakaninta da America, ta ce saboda America ne take goyon bayan ƙasar Isra'ila wurin kai hari a ƙasar Lebanon. Ta ce duk wannan maganan da America take yi, a'a, tana faɗa wa Benjamin Netanyahu, tana faɗa wa Isra'ila, duk ƙarya ne. Su suke goyon bayan su wurin kai hari wa resistance groups, pro Iran resistance groups, wato Hezbollah, su ne America suke goyon bayan su, amma sai su ringa pretending kaman ba sa goyon bayan su, kuma duk abin da Isra'ila take yi tana samun goyon baya daga America ne. Allah sa mu dace.